Jama'a, salamu alaikum. Ina so in yi wasu 'yan maganganu da suke ta ɗan zagaya. Wato shugaban ɗarikar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wata magana akan cewa duk wanda jam'iyya ta bashi platform har ya zama wani, daga baya kuma ya fice ya tafi, bai yi wa wannan jam'iyyar adalci ba. To wannan ya biyo baya ne a dalilin wasu da suka jam'iyyar NNPP ta nuna musu wato soyayya da komai da komai, daga baya kuma suka fita, suka bitirce, suka koma wasu wurare wanda irin mutane suke zaton cewa inda suka koma ɗin inda ba sa kishin talaka ne. To alhamdulillahi, duk lokacin da kake cikin wata jam'iyya ya kasance ta baka wata dama na soyayya na al'umma, na jan al'umma jiki, sai kuma ka fita ka koma wani ɓangare, ba don ko don ƙashin kanka ba, don jama'a ba, don wani abu da kake ganin shi ne daidanka, to wannan ba ƙaramin butulci kai wa jam'iyya ba. Kuma abin da ya sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi wannan, saboda shi ya zama zakaran gwajin dafi. An ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa barin jam'iyya mara ci ya koma wadda take ci ba. Duk inda kaga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga jam'iyya, to wannan jam'iyya ita ce mai mulki. Sai ya fita kuma ya koma ya yi ƙoƙari ya ga cewa an haɗa wata wadda za ta zo ta sama wa mutane mafita. Kuma abin da ya sa yake haka ba don komai ba ne, saboda waɗannan jam'iyyun da suke ɗaukan alƙawarka ba sa cikawa. Kamar a misali, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna PDP, PDP ta fara abubuwa ba irin wanda mutane suke so ba. Suka fara zamanto sun fara wasu abubuwa wanda jama'a suka fara ƙorafi da su. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga PDP ya koma APC mara mulki, daga PDP mai mulki. Bayan da ya koma nan, aka zo aka yi haɗaka, aka kafa gwamnati. Ya zama to APC tana mulki. APC ta fara abubuwa wanda mutane ba sa so. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana APC mai mulki, ya fita daga APC mai mulki ya dawo PDP mara mulki. Ya sake koma, suka sake ɗauko tafiya, aka ɗauko tafiya, aka ɗauko tafiya, ba a yi nasara ba. Yana PDP ɗin, saboda ku dinga ganewa, a cikin fa kowace jam'iyyu akwai mutanen da sun shiga jam'iyyar ne don su ɓata jam'iyyar, ba don su gyara ba. Amma in ba don su ɓata jam'iyya ba, yaya za a yi a ce wai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana PDP a ce za a nemi shugaba na Northwest, wai a ce shi bai kai ba a bashi? A misali, kaga kenan suna ƙoƙari su kawo wani bara gurbi yadda za a lalata jam'iyyar, a kashe jama'a, a kiwa jama'a komai, saboda ana so a gurgunta jam'iyyar. Da haka ya ga cewa ba mutane ba ne a gabansu, saboda haka ya ƙyale PDP din wanda suke tunanin a lokacin Najeriya ta gaji da APC, su za a zaɓa. Ya zo ya ɗauko jam'iyyar da ba ma wanda ya santa, NNPP, ba a santa ba a ko'ina, ya raya ta cikin wata 9. Ya zo ya kafa 'yan majalisu, ya kafa sanatoci, ya kafa gwamna bi izinin lahi. To saboda haka irin wannan jam'iyyar, irin wannan tafiyar, kaf Najeriya ba mai yin ta sai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma duka sauran 'yan siyasa yawancinsu duk inda ake mulki nan suke gudu suke tafiya. Duk wani da ya ɗu nan, ai can ne suke mulki, kowa nan yake tafiya. Saboda haka mutum mai wannan halin, ko barin gaya muku wani abu, akwai inda Injiniya Dr. Musa Kwankwaso yana aiki da NDDC, ya ga cewa abubuwan barnar da ake ta yi yawa, ya yi resigning. Mutane nawa ne a 'yan Najeriya da wai za su je waje su ga barna ta yi yawa wai su yi resigning? Kuma bari in gaya ma, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe minista na defense. Ka je ka tambayi sojoji, ka je ka tambaye su lokacinsa irin abubuwa na ci gaba da ya sama musu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine security vote, irin kuɗi da ake turawa ɗin nan kawai na duk abin da ka ga dama ka yi duk wata ake tura kowace gwamnati, baya taɓa ta, baya taɓa wannan kuɗin. Yace saboda shi wannan kuɗin gani yake kawai kamar wani kuɗi ne, in an yi abin security a karɓa, in ba a yi ba wata in ya ƙare a mayar musu da kuɗin su. To irin waɗannan jajirtaccen muke nema. Saboda haka duk inda kaga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je, kasancewa abu wato jama'a ce suka kai shi, kishin jama'a ne kai shi.
Duk lokacin da zai zo ya tsaya daga mara mulki ya tafi mai mulki, wallahi ka san cewa lalle lalle ya je ne saboda wata buƙata ta jama'a, saboda wani abu. Kada ku manta, injiniyan nan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi din ne dai wanda duk inda aka taɓa ɗan arewa shi kake fara gani. Duk inda an taɓa ɗan arewa a Lagos shi ya je, an taɓa shi a Imo shi ya je, an taɓa shi a Enugu shi ya je, an taɓa wasu da suka fito a bus ake ikirari cewa 'yan Boko Haram ne ko menene. Allah ya taimaka, Allah ya takaita, ana cewa za a je a kai sun shiga East. Injiniya Dr. Musa Kwankwaso shine ya je ya hana, ya ce wa'annan mutanen mu ne, 'yan arewa mu ne. Kowa ya san wannan, amma mutane ba a so a kai gaskiya. To ina so ku sani, matasa na Najeriya sun fito sun ce ƙafarka ƙafarsu, ƙafar mu ƙafarka. Kuma wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka in maganar da na faɗa ba haka ba ne, wani ya fito ya gaya min cewa a'a, banda injiniyar Dr. Musa Kwankwaso akwai wani shi ma da yake fita daga jam'iyya mai mulki ya koma mara mulki. Ina jiran ansa.